Gani da mun fara kusan da minti 20 ne da
Kammala da minti 20.
Sa jiya muna ƙara minti 4 na gani don buɗa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala mai kowa da komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya kawo wannan lokaci mai tarin albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar Juma'a, wanda rana ce ta 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda ta daidai da ranar 27 ga watan 2 miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Ansar Alƙarya Doguwa, Masjidul Muhajirin wal Ansar kenan, da ke cikin wannan gari na Doguwa a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Idan masu saurare ba su manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 32, wanda yau za mu faro daga kan aya ta 32 ɗin. Allazina tatawaffahumul mala'ika ko? No, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Ubangiji ya ce allazina tatawaffahumul mala'ika, waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu, tayyibina, suna masu tsarki. Idan muka ce tayyibin, suna zuwa da ma'anar masu tsarki, kamar yadda a wasu guraren dama abinda Allah maɗaukakin sarki ce a tayyibuna littayyibati. To kaga masu tsarki ana haɗa su da masu tsarki ne ‘yan uwansu. Sannan kuma ana ce a tayyibin suna masu jin daɗin rai, ma'ana zuciyarsu tana kwance, sun samu natsuwa, kamar yadda muka gabatar da bayani jiya, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. To kaga anan ana nufin ko dai masu jin daɗi a zuciyarsu ake ɗaukar ran nasu, ko kuma su suna cikin tsarki ake ɗaukar ran nasu. Sai Allah ya ce yaquluna salamun alaikum, mala'iku suna ce musu amincin Allah ya tabbata a gare ku, wato za ku shiga gidan aljanna, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Udkhulul janna, da haka ku shiga gidan aljanna bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Idan muka kalli wannan aya karo na biyu, wato muka yi mata duba, za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina tatawaffahumul mala'ika. Kaga tatawaffahumul mala'ikatu, kaga mala'ikun suna da yawa kenan. Amma a wani gurin sai kaga Allah ya nuna kuma shi yake karɓar rai. Allahu ya tawaffal anfus.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك الذي قضى عليها الموت ثم يرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi yake karɓar rayuka. Kun ga anan kuma an ce mala'iku suke karɓar mai rayuka. To a wani gurin kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya nuna mana mala'ika ɗaya ne yake karɓar mai rai ɗin. An gane ko?
Qul yatawaffakum malakul maut alladhi
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, ka ce musu mala'ikan mutuwan da aka wakilta muku ya dinga ɗaukar rayukanku shine yake karɓar rayukanku, yake kashe ku. To a nan ayoyin kaga za mu ga suna da ma'ana guda nawa? Guda uku. Nan an nuna mana mala'iku ne da yawa, nan an nuna mana mala'ika ɗaya ne, nan kuma an nuna mana Allah ne yake karɓar rai. To a nan sai malamai suka ce akwai cin karo da juna da waɗannan ayoyi? Babu cin karo da juna, domin dukkan ran da za a karɓa ana karɓar ran ne da izinin wa? Sai da izinin Allah. In Allah ya ce rayuwar wani ta ƙare, je ka karɓi ransa, to shikenan za a karɓi ran nasa. Kuma da za a zo a yanka ko a kashe, idan Allah bai ƙaddari kwanansa ya ƙare ba, sai ka ga ba zai mutu ba. Sai lokacin da Allah ya cika kwanakin nasa ya cika, to sannan kuma zai ƙare ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana nuna mana Allah subhanahu wata'ala shi yake karɓar ran ta hanyar wakilta mala'ikun da za su zo su karɓo ran. Shi kuma mala'ika Jibril, ai mala'ika malakul maut da yake zuwa ya karɓi rayuka, da Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, shi kuma idan zai zo, kafin ya zo sai waɗansu mala'iku sun fara zuwa. Ina fata ana ganewa, wanda da an karɓi ran yana cirar ran ba za su bata a hannun shi ba, su kuma za su karɓi ran su sanya ta a cikin likafani. Kamar yadda hadithi ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisin da aka samu daga Bara'u bin Azib, ya ce karajna fi janazati rajulin min al-ansar, mun fita janazar wani mutum, mutumin Madina. An gane ko? Lokacin da muka fita janazar wannan mutum, shikenan lokacin da muka je kabari, fajalasan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya zauna. Falamma kana yalhadu, yayin da ya kasance ana haƙa mai rami, ana tona ramin, sai Annabi ya zauna. Sai shi sahabin ya ce wa jalasna haulahu, sai muka zauna a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ka anna ru'usana tsairan, kai ka ce a kanmu akwai tsuntsaye da suka sauka, kuma kowa ya ɗana tarko yana so zai kama wannan tsuntsun, ma'ana saboda natsuwa an yi shiru. To ana cikin haka sai ce wa fi yadihi udan, a hannun manzon Allah akwai wani ɗan tsinke haka, yankutu fil ard, yana caccaka shi a ƙasa. Sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga kansa sama yana saukewa, Annabi yana ɗaga kai sama yana saukewa. Sai aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta'awwazu billahi min azabil qabr, ku nemi Allah ya tsare ku daga azabar kabari. Annabi ya faɗa har sau uku. Sai aka ji manzon Allah ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Manzon Allah ya faɗi wannan har sau uku. Bayan yayi addu'a sai ya ce innal mu'mina idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazalat ilayhi mala'ikatun bidul wujuh ka'anna wujuhahum ash-shams. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle mumini idza kana fi inqita'in min ad-dunya, idan ya zo rabuwa da duniya, wa iqbalun min al-akhirah, yana fuskantar lahira, nazalat ilayhi mala'ikatun bidul wujuh, waɗansu mala'iku ne za su sauko masu fararen fuska, suna haske suna kyalli. Sai manzo Allah ya ce ka anna wujuhahum shams, kai ka ce fuskokinsu rana ne saboda tsananin haske da suke ɗauke da shi. Sai manzo Allah ya ce maddal basar, iya ganin ido waɗannan mala'ikun za su zo. Suna nan suna zaune, su ne wa wannan wanda zai rasu, su ne masa mai bushara. An gane aiko? Su ne masa bushara a daidai wannan lokacin, suna ce masa ka yi haƙuri, idan ka zo barin wannan duniya kar ka yi baƙin ciki, kar ka damu, lalle ka sani mu ne masoyanku a nan gidan duniya. Kamar yadda jiya muka karanta ayar da ta yi magana akan haka. Bayan sun zo suna tare da shi, shikenan yana ta kallon waɗannan mala'iku iya ganin ido. Malamai suka ce shine zaka ga mutum ga idanunsa ana masa sannu amma baya iya amsawa, sai dai ya kalli nan ya kalli can, kawai dukkan mala'iku yake gani, baya iya ganin kowa. A wannan lokacin baya iya ciya da kowa komai. To a wannan lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce summa yaji'u malakul maut, sannan sai mala'ikan mutuwa ya zo.
Da mala'ikan mutuwan ya zo sai ce, ayyatuhan nafsul mutma'inna ukhriji ila ridwanun min Allah. A wata ruwaya, ayyatuhan nafsul tayyiba, ya ke wannan rai tsarkakakkiya, ukhriji ila ridwanun min Allah, fito zaki tafi zuwa ga yardar Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace fatakhruju kama tasilul qatratu min as-siqa, sai ka garan ta fito kamar yadda za a ɗauki ruwa a buta a zuba ka ga ya fita sik, to haka za ka ga ta fito, ran sai ya fito. Da ya karɓi ran sai manzo Allah ya ce waɗannan mala'ikun da suke da likafani da turare na gidan aljanna, ya ce lam yad'uha ala yadihi tarfata ainin, ba za su bar ran a hannunsa ba da kiftawar ido, hatta ja'aluha fi tilkal kafan wa dhalikal hunut, sai su sanya ta a jikin wannan likafani da kuma wannan turare, sai su naɗe ta. To kaga a nan gurin sun karɓi ran kuma sai su haura da ita sama. Ashe kenan yanzu in an ce mala'iku ne suke karɓar rai, ya cancanci haka ko bai cancanta ba? Kaga hadithin manzon Allah sai ya zo ya ƙara fassara mana ayar. To wannan shine faɗin Allah subhanahu wata'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wannan jiya mun karanta wannan aya, mun yi bayani akan ta. Da haka wannan aya tana nuna mana cewar mala'iku ne suke ɗaukar ran muminai kuma cikin me? Na cikin daɗin rai, ko kuma suna ɗaukar ransa yana mai tsarki. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ƙulo na salamun alaikum, suna cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku, udkhulul janna, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kamar yadda na faɗa muku, sinadarin shiga aljanna sai an yi aiki, kamar yadda wannan aya ta faɗa, a yi aiki kuma sannan a dogara ga Allah. Na fata an gane. Idan muka yi aikin, to mu ɗauka aikinmu zalla ba shine zai shigar da mu aljanna ba, sai Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Lulluɓe ka da rahamar shine Allah ya maka tawfiki ma Allah ya karɓa aikin. Allah kai mana tawfiki ka karɓa ayyukanmu. Sai Allah ya ce me?
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am, Allah ya ce hal yanzuruna, ai ma yanzuruna, ba abin da suke jira, ko kuma ka yi tambayar ka ce hal yanzuruna, shin ba abin da suke jira ne illa an tatiyahumul mala'ika, sai dai mala'iku su zo musu? Malamai suka ce a'a, ai ma yanzuruna, ba abin da suke jira illa an ta'tiyahumul mala'ika, sai dai mala'iku su zo musu, wato ba zato ba tsammani, lokacin da za su zo su karɓi rayukansu suna cikin rafkana da shagaltuwa da duniya har sai mutuwa ta zo ta riske su. Daidai da faɗin Allah, alhakumut takasur hatta zurtumul
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Na'am. Allah ya ce san duniya da tara duniya ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har sai kuka je ku a makabarta, ma'ana mutuwa ta zo muku bagatata. Saboda haka a nan gurin Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana ba abin da suke jira face mala'iku su zo musu bagatatan, ba zato ba tsammani, su zo karɓar rayukansu. Aw ya'ti amru rabbik, ko kuma umarnin Ubangijinka ya zo, ko al'amarin Ubangijinka ya zo. Nan amru rabbik suka ce shine azabar da Allah yake wa mutane ta gaba ɗaya halakar da gari. Waɗansu malamai suka ce amru rabbik a nan gurin ana nufin tashin alkiyama, wanda wannan fassarar ita ce tafi cancanta. Za su zo suna ta bagauniya da neman duniya, alkiyamarsu ta kusa, amma suna kau da kai, lahiyatan qulubuhum, zukatansu babu komai, babu Allah a ciki, kawai sun shagaltu suna neman duniya har alkiyama ta zo musu. An gane aiko? Allah ya kiyaye. Kamar yadda Allah ya faɗa ne ko? Allah ya ce zukatansu babu komai, ba Allah a ciki, kawai suna ta neman duniya sai alkiyama ta zo musu bagatatan ba tare da su sani ba. Allah ya ce kazalika fa'ala allazina min qablihim, Haka Allah ya aikata da waɗansu al'ummar da suka zo kafin waɗannan al'ummomi na al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma zalamahumullah, da ɗai Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai kawunansu suka kasance suna zalunta. Domin duk mutumin da bai imani ba har mutuwa ta riske shi, aka yi masa wa'azi bai ji wa'azi ba har mutuwa ta riske shi, to wannan kaga ya zalunci kanshi. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce mai:
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fa asabahum sayyi'atu, sai munanan ayyuka suka same su, ko kuma aka sakanka musu da munanan ayyukansu, ma amilu, na abin da suka aikata, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgili da shi sai ya kewaye su, ya mamaye su, domin sun yi izgili da ayoyin Allah. Domin kuwa abin da zai kewaye sun ita ce azaba mai raɗaɗi. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce:
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء.
Na'am.
لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Na'am.
كذلك فعل الذين من قبلهم.
Na'am.
فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Fahal. Na'am, ka karanta?
نعم.
Ka karanta?
إيه.
Na'am. Ya ƙara ɗaya mu ji.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Na'am.
ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ubangiji ya ce wa ƙalar lazina ashiraku, waɗanda suka yi shirka za su ce, lausha Allahu ma abadna min dunihi, ai ba dan Allah ya so ba, abinda suke gaya manzon Allah ke, to ai ba dan Allah ya so ba da ba mu bauta wanda ba Allah ba kenan, ai Allah ne ya umarce mu kenan. Kaga a nan gurin ai munana wa Allah da'a ne, ka ce Allah ne ya umarce ka kai laifi. Shi yasa wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kawunansu ko suka yi laifi, sai ce wallahu wallahu.
وإذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم.
Wa idza fa'alu fahishatan qalu Allahu amarna biha. Sai ce Allah ne.
وإذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم.
Ba au zalamu anfusahum. Shikenan, ya isa. Idan suka aikata alfasha sai su ce qalu Allahu amarna biha. Waye ya umarce su da ita? Ya ce Allah ne ya umarce su da wannan laifin. Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah, inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umarni da alfasha. Saboda haka idan suka zo suka yi laifi sai su yi amfani da mashi'a ta Ubangiji.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا آباءنا والله أمرنا بها.
Masha Allah.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
Masha Allah, Allah rabu.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Kaga ɗan gari ne a Ƙur'ani, ko ba haka ba? Yanzu har ya lalubo ya yi sacin ya tuno aya. Allah ya samu dace. Baiwa ce daga Allah, kuma mu'jizar Ƙur'ani ta wuce haka. Allah ya samu dace. Da haka ya ce Idan suka aikata laifi, suka yi alfasha, sai su ce mun tarar da iyayenmu suna yi ne. Sannan kuma zai ce kuma Allah ne ya umarce mu da abu, Allah ne ya ce mu yi. Allah ya ce Allah baya umarni da alfasha. To kaga a nan gurin sai su ce ba dan Allah ya so ba, kai ya Muhammadu, ai ba dan Allah ya so ba da ba mu bauta wa abin da muka bauta wanda ba Allah ba. Sai su gaya mar haka. Kaga sai su yi amfani da mashi'a. Mashi'ar Allah, akwai mashi'a kauniya, akwai mashi'a ƙadariya, shar'iyya kenan. Kuna fahimta aiko? Akwai ƙadariya kauniya, akwai ƙadariya shar'iyya. To malamai suka ce menene kauniya? Tun asali Allah ya ƙaddara abu, amma a shari'ance Allah kuma ya ce kar a yi abu. Don haka idan Allah ya ƙaddara abu zai faru, sai ya faru, babu wanda ya isa ya hana. Idan Allah bai kaddara abin zai faru ba, ba zai faru ba. Ana fahimta? To amma ɗan adam yana da nasa ikon da nashi zaɓin, ko babu shi? Yana da shi. To amma ikonsa da biyunsa tana ƙarƙashin biyayya ga Allah ne. Amma kai laifi, a yanda suka faɗa za ka ga abin haka yake. Allah ne ya yarda mu yi abin, ba don ya yarda ba, ba za mu yi ba. To amma ka jingina wa Allah hakan laifi ne. Yanzu mutum zai zo isata ko ya laifi, sai ya jingina wa Allah ya ce haka Allah ya kaddara. Da Allah ana gane? Kuma da Allah bai ga dama ba, bai so ba, bai ga dama ba, da zai iya aikata wannan sata? Da Allah kuna fahimta kuwa? Amma ka jingina wa Allah kai tsaye muna na ladabi ne ga Allah, yana iya kai mutum zuwa ga kafirci. Shi sa Umar ɗan Khattab, lokacin da wani yayi sata, aka zo za a yanke mar hannu, sai ce Allah ne ya kaddara fa ne satan nan. Sai Umar ɗan Khattab ya ce Allah ya kaddara kai sata? Ya ce to haka kuma Allah ya kaddara ya sa mu yanke maka hannu, ko ba haka ba? Yanda in mutum ya zo ya ce ai Allah ne ya kaddara, to sai ya ce kai ma haka Allah ya kaddara kuma ai maka hukunci. Da Allah ana gane ya? To don haka a nan gurin ba a jinginawa. Sai suka zo suna gaya manzon Allah su irin ga masu kafa hujja, ai ba dan Allah ma ya so ba, ba za mu yi ba. Me naka na damun kanka? Muna bauta waɗansu wanda ba Allah ba, da Allah bai yarda ba za mu yi ne? Suna gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan magana. To shine sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa suka ce kuma menene ma min dunihi ko min shay, da ban bauta komai ba daga cikin wanda suke koma bayan Allah. Nahanu mu wala aba'una, haka mu da iyayenmu da ba mu bauta kowa ba. Wala haramna min dunihi min shay, kuma da ba mu haranta wani abu wanda ba Allah ne ya haramta ba. Kaga ai sun haramta as-sa'iba da albahira, an gane aiko? Duk irin waɗannan da hama da wasila, duk waɗannan ababen sun haramta su bayan Allah subhanahu wata'ala bai haramta musu ba. To suka ce da ba mu haramta waɗannan ba, ba dan Allah ya so ba. Da haka duk abin da kaga mun yi, ai Allah ne ya so mu aikata haka. Sai ce wa ma ya ce menene? Ban ga gurin ba ne.
من دونهم كذلك.
Na'am, kazalika fa'ala alladhina min qablihim, haka waɗanda suka zo kafin su suka aikata. An gane ko? Fa hal ala rasuli ala rusuli illa al balagul mubin. Ba abin da yake kan manzanni sai me? Sai isar da sako. Su dai manzanni za su isar da sako, ya rage naka, ka yi aiki da abin da suka isar ko baka yi aiki ba, su dai su isar da sako. An gane aiko? Don haka manzanni Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su ne da su isar da sako. To don haka sun isar da saƙon, su kuma sun zo suna ja da su da maganganun da suke faɗa. To hisabinsu yana gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun aiko kowace al'umma da manzo. Duk wata al'umma da ta zo sai da muka turo mata da manzo. An gane ko? Kamar yadda Allah yake cewa ma ummatin illa kala fiha nadir ko.
وما من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah ya ce babu wata al'umma face sai da manzo ya shuɗe ta gaba da wannan al'ummar. Kowace al'umma Allah ya tura mata da manzo. Kuma lokacin da Allah ya tura mata da manzan, in manzannin sun zo duk irin da'awarsu iri ɗaya ne. Babu wani manzo da isaɓa daga da'awar irin ɗaya manzan, kowa iri ɗaya suke yin kira. A ni'budullaha wajtanibu tagut, ku bauta wa Allah, ku nisanci duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Domin at-tagut Ismun jami'un li kulli ma yu'badu min dunillah. Suna ne da ya tattaro duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, to wannan shine ake ce masa at-tagut. Kaga gunki yana ciki, ana fahimta ko? Mutane suna ciki, duwatsu suna ciki, bishiyoyi suna ciki, kabari yana ciki. In ana bauta masa ya zama at-tagut. Shedan in ana bauta masa shi ma yana ciki, ana fahimta aiko? Haka duk shugaban da yake azzalimi ne, da wanda i da'awar gaibu ya ce shi ma ya san gaibu, aka bi shi akan haka, to shi ma wannan dukka suna daga cikin at-tagut. To amma akwai malaman da suka ƙara, kamar inda Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ƙara, ya ce wanda ake bautawa din shine wa huwa radin, alhalin ya yarda da wannan bautar. To idan aka ce wa huwa radin, alhalin ya yarda da bautar ake masa, ya zama tagut. Suka ce to kenan kaga duk wanda ice shi ma a bauta masa min dunillahi wanda ba Allah ba, kaga wannan ya zama mai kenan, ya zama ɗagutu. To amma irin wanda su kuma ba su yadda ba fa aka bauta musu, shi wanda i bautar ya zama mai bautar ɗagutu, su kuma ba su zama ɗagutu ba. Kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Isa ya yadda a bauta masa? Kaga bai yadda ba. Ana gane ya ko? Mahaifiyarsa wasu da suke bauta mata ta yadda? Kamar irin waɗansu daga cikin sufaye wanda aka bauta musu ba su so ba, ba da niyya ba, su ma suna cikin ɗagutu. Kamar Abdulkadir Jilani, wannan mutumin kirki ne kuma ahalus sunna ne. To yanzu misali wanda suka zo suna bauta masa suka mai da shi Allah, ana fahimta aiko? Yanzu wannan sai a ce shi ma ya zama ɗagutu? Bai zama ba, amma masu bautarsa suna bautar me? Suna bautar ɗagutu. Ina fata ana ganiya. To haka duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, to wannan ana kiran shi da suna ɗagutu. Da haka suna kiran mutane zuwa ga la ilaha illallah kenan. Domin in aka ce ani'budullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, kaga wajtanibu tagut shine me? La ilaha. Ana fahimta ko? Wa'budullaha illallah. Kun ga suna kira ne zuwa ga la ilaha illallah. Da haka idan aka samu ɗaya ta cika ɗaya bata cika ba, to kalmar ka ta shahada bata cika ba har yanzu. Yanzu da za a samu ka yadda ba wanda za a bautawa sai Allah, amma sai ya zama kana bin waɗansu mutane kana bauta musu, to har yanzu kalmar shahadar ka bata cika ba. Ko kana tare da masu bautar wani Allah kuma ka yarda da abin da suke, kana ganin ba laifi ba ne. Ana fahimta aiko? Idan mushriki yana shirka, ka yarda da shirkarsa, ka zauna tare da shi, to sunansa kai ma kalmar shahadar ka bata yi amfani ba, ba za ta yi maka aiki ba. Domin Allah subhanahu wata'ala ka yi gandaya a cikin suratul mai Baqara, Allah yake cewa wa man yakfur bit taguti wa yu'min billahi.
ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Na'am.
لا انفصام لها والله سميع عليم.
Allah ya ce wa man yakfur bit taguti, kaga sai da aka fara kawowa kafircewa abin da ake bautawa wanda ba Allah ba. Sai mutum ka butulce, ka kafircewa duk wani wanda ake bauta wanda ba Allah ba, kai baran-baran da shi. Sannan kuma wa yu'min billahi, sai ya yi imani da Allah. Sai Allah ya ce faqad istamsaka bil uratil wuthqa. To wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi, ita ce la ilaha illallah. Allah ya ce lam fisama laha, wanda ba za ta tsinke ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Wallahu sami'un alim, kuma Allah shi mai ji ne kuma masani ne game da duk ayyukan da kuke aikatawa. A wannan aya kaga ta nuna mana da ike cewa man yakfuru bit taguti, wanda ice la ilaha, kuna fahimta aiko? Wa yu'min billahi, sai ce kuma illallah. Ina fata an gane. To kaga haka Annabi Ibrahim shi ma ya faɗa, yake cewa innani bara'un mimma.
وإذ قال إبراهيم لقومه يا قوم إنني براء مما تشركون إلا الذي خلقني إلا الذي فطرني فهو يهدين.
Illa alladhi fatarani. Illa alladhi fatarani, na'am.
فإنه سيهدين.
Wato anan kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai yake cewa ku mutane, ni da kuke gani na tsakanina da ku, duk abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, babu ruwana da ku da shi gaba ɗaya, na ƙaurace muku. Sai ce illal ladhi fatarani, zan koma in je in bauta wa wanda ya ƙage halitta ta, shine wa kenan? Allah. Kaga innani bara'un mimma tushrikun, kaga shine la ilaha. Sai ce illal ladhi fatarani, kaga illallah kenan. To dukka manzannin nan gaba ɗaya kakaf suna kira ne zuwa ga abauta wa Allah kaɗai, kada a haɗa shi da kowa. Don haka walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibu tagut. Ku bauta wa Allah, yana kiran mutane ku bauta wa Allah, ku nisanci duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Fa minhum man hadallah, daga cikin su akwai wanda Allah ya shiryar da shi. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, daga cikin su kuma akwai wanda bata ta tabbata a gare shi, bata ta tabbata a gare shi. Sai Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, ku je ku ga ƙarshen masu ƙaryata manzanni menene sakamakon su. Na ban ji ba, ni ban ji ba, karanta ba, an karanta Kana bacci.
Karanta su.
An gane ko? Yake cewa fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin, ku je ku yi tafiya ku duba ku ga ƙarshen waɗanda suke ƙaryata Allah ko suke ƙaryata manzannin Allah. Duk wanda ya ƙaryata manzo rayuwarsa ba ta kyau a ƙarshe. Don haka duk wanda aka aiko musu ɗan saƙo ya ce a bauta wa Allah, a daina bauta wani Allah ba Allah ba, aka ƙaryata shi, to ku je ku ga ƙarshen waɗanda suka yi irin waɗannan, menene ƙarshen su, me sakamakon su? To sai Allah ya ce
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce in taharis ala hudahum, in kai kwaɗayin masu shiryu ya Rasulallah, duk inda kai kwaɗayin su shiryu, dama Allah ya gaya mana shi kuma manzon Allah harisul alaikum ne, ya nemi ku kwaɗayi, bil mu'minina ra'ufur rahim. Da haka manzon Allah yana ta kwaɗayin ya ga kowa yayi imani. Sai Allah ya ce masa in taharis ala hudahu, in kayi kwaɗayin ma akan su shiryu, fa inna Allah la yahdi man yudil, Allah baya shiryar da wanda ya bata ko wanda Allah ya batar da shi. Kuna fahimta? Duk wanda Allah ya tabbatar da shi akan bata ba kuma ba zai kuma ishiri ba. Allah ubangiji ya kare mu. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wanda zai taimake su a ranar gobe alkiyama. Da haka wannan aya tana nuna mana Allah subhanahu wata'ala wanda Allah ya so da shiryuwa ko Allah ya ga damar ya shirya da shi, to shine Allah yake shiryarwa. Amma duk ƙaunar da kai mai wa'azi kake wa mutum dan ya imani, in Allah bai so shi da imanin ba, ba zai yi ba. Shi sa Allah ya gaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da baffansa, ya ce da ke
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce da manzon Allah innaka la tahdi man ahbabta, kai baka iya shiryar da wanda kake ƙauna. Duk sanda kake masa ka shiryar da shi ba za ka iya ba. Walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. In Allah ya tayi shiryar da wanda ya ga dama, to sai kaga Allah ya shiryar da shi. Da haka shiryuwa kala biyu ce, akwai hidayatul tawfiq, akwai hidayatul bayan. Hidaya ta yin bayani, wannan manzanni da sauran masu wa'azi za su iya yi. Amma hidaya ta tawfiki, ka datar da mutum ya gamsu, ya yi gamdakatar, ya karɓi gaskiyar, ya aiki da ita, wannan al'amari ne na Allah. Shine Allah ya ce da manzo Allah innaka la tahdi man ahbabta laysa alayka hudahum walakin Allah ولكن الله.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Kaga Allah ya ce laisa alayka hudahu, shiryar da su ba ta hannunka, baka da iko. Nan ma kun ga mun ji kuma innaka la tahdi man ahbabta. To wace irin shiryarwa kenan? Hidayatul tawfiq. Amma hidayatul bayan, sai Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
To.
To kaga shiryarwa ta bayani kuma manzon Allah, Allah ya ce yana da damar yin wannan. To da haka ya ƴan uwa musulmi, wannan aya tana nuna mana cewar shiryarwa tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yayi kwaɗayin al'umma su yi imani, Allah ya ce in bai tashi shiryar da su ba, ba za su yi imanin ba. Sai Allah ya ce mene? Ko ka karanta?
انتهى بس. وأقسموا بالله جهد أيمانهم.
Na'am.
لا يبعث الله من يموت. بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suka rantse da Allah iya makuran rantsuwarsu. Ma'ana in za su yi rantsuwa su kafiran Makka, in suna so su kai ƙololuwa wajen rantsuwa, to suna rantsuwa da Allah ne. An gane aiko? Kaga saɓanin mu na yanzu, wani idan zai kai ƙololuwar rantsuwa shine ya rantse da wani Allah, sai ya ga idan ya rantse da Allah kamar abun ma bai cika ba. Kun gane ai? An raina rantsuwa da Allah. Kuma akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda rantsuwa da Allah bata wadatar da shi ba, to baya tare da mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce da ko ba zai shiga aljanna ba. Yanzu a ce an rantse maka da Allah bata ishe ka ba, sai ka nemi a rantse maka da wani Allah. To su kafirai a da, wato idan za su yi rantsuwa, in ƴar ƙaramar rantsuwa ce sai su rantse walata wa Uzza wa manata. Kuna fahimta ko? Za su rantse da Lata da Uzza da kuma duk abin da suke rantsuwa da shi na ƙananan allolinsu. Amma in ka ga rantsuwa ta kai makura sun kai ta zuwa ga Allah, to abun babba ne. Kuna fahimta kuwa? Shine a nan gurin ya ce wa aqsamu billahi, suka rantse da Allah jahada aimanihim, iya makurar rantsuwarsu shine rantsuwarsu da Allah. Su rantse da Allah shine makurar rantsuwarsu. To amma mu yanzu sai ka samu mutane suna rantsuwa da wani Allah ba Allah ba. Allah ka shiryar da mu. Ana gane wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun yi rantsuwa da Allah maƙurar rantsuwa, kuma suka ce la yab'athullahu man yamut. Duk wanda ya mutu suka ce Allah ba zai tashe shi ba. Iya maƙurar rantsuwarsu suka rantse suka ce Allah ba zai tada matacce ba. Kaga daidai da gurin da Allah yake cewa za'amal ladina kafaru kenan ko?
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Na'am.
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'amal ladina kafaru allan yub'athu, kafirai suka riya cewar sam ba za a tashi ba, ba za a yi tashin alkiyama ba, ba za a tashe su ba. Allah ya ce qul bala wa rabbi, ka ce musu na rantse da Ubangiji na, latub'athunna, wallahi za a tashe ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan a baku labarin abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. To kaga nan ma da suka ce ba za a tashi alkiyama ba, to nan sai suka yi rantsuwa makurar rantsuwarsu, suka ce la yab'athullahu man yamutu, duk wanda ya mutu Allah ba zai tashe shi ba. Suka yi rantsuwa da Allah. Sai Allah ya ce bala wa'adan alaihi haqqan, ba haka ba ne, tabbas Allah subhanahu wata'ala zai tashe su, zai tashi duk wanda ya mutu. Kuma wa'adan alaihi haqqan, alƙawari ne da Allah yayi, kuma alƙawari na gaskiya. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, ba sa sanin cewar wannan alƙawarin na Allah da yayi za a tashi wannan mutanen kuma Allah zai musu hisabi. To wannan ayar kaga tana nuna musu cewar tabbas Allah subhanahu wata'ala sai ya tashe su. Yasa ma Allah ya ce bala. Kaga bala ɗin nan tana ɗauke da abu guda biyu ne. Na ɗaya korewa da tabbatarwa. Bala, ba haka ba ne abin da kuka ce ba za su mutu ba, kuma ina tabbatar muku Allah zai tayar da su. Na fata an gane. Sannan kuma Allah ne ya yi alkawari akan hakan, amma da yawa daga cikin mutane ba su san hakan ba. To idan Allah ya tayar da su, menene dalili? Sai Allah ya ce
ليبين لهم الذي يختلفون فيه ويعلم الذين كفروا ويعلم الذين كفروا.
Akwai lamu a gurin ko?
Waliya'lamu.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Sai Allah ya ce liyubayyana lahum alladhi yaktalifuna fi, dan Allah ya bayyana musu abin da suka yi saɓani a kansa. Ba sun ce wuta ƙarya ba ce, sun ce alƙiyaman ma ƙarya ce, sun ce ma sihiri ne, duk abin da aka faɗa musu ka ce ƙarya ne. Allah ya ce to Allah dan ya musu bayani. Wannan li ɗin sai malamai suka ce muta'alliqatun bima qablaha, tana ɗamfare da abin da yake kafinta, in ma dai bima qablaha ɗin al-ab'ad ko aqrab. Kuna fahimta? Idan muka ɗauke ta tana ɗamfare, domin lamun ɗin ana ce mata lamun ta'alil, lamun ta'alil, lamun ɗin dalilin abu kaza. Menene dalili? Liyubayyana lahum, dan Allah ya bayyana musu abin da suka kasance suna saɓani a kansa. Kun fahimta? A yaushe kenan? Shine malamai suka yi magana guda biyu. Waɗansu suka ce yana ɗamfare ne da cewar walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya aiko kowace al'umma manzo yana cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci gumaka. Li yubayyana lahum, dan ya bayyana musu abin da suka kasance suna saɓani a kansa. Kuna gane ko? Akwai malaman da suka faɗi haka. Akwai malaman da suka ce a'a, tana ɗamfare ne da bala ɗin nan da suka ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suka rantse da Allah makuran rantsuwarsu, suka ce Allah subhanahu wata'ala ba zai tashi wanda suka mutu ba. Sai Allah ya ce bala, Allah zai tashe su. Kuna fahimta ko? Liyubayyana lahum, dan ya bayyana musu allazi ne yaktalifuna fi, abin da suke saɓani a kansa Allah sai yi musu bayani.
يختلفون
Da Allah kuwa ya gane? In an tashi alkiyama Allah zai musu wannan bayanin. Wal ya'lam alladhina kafaru, kuma dan Allah ya sanar da kafirai, ya bayyanar wa da kafirai annahum kanu kadhibin, cewa lalle su makaryata ne, sun karyata Allah a gidan duniya. Shi yasa idan aka zo a wannan ranar sai Allah subhanahu wataala ya ce to kun ce wutan nan da aka faɗa ƙarya ne, babu ita. Sai Allah ya ce hadhihi na menene ma hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون. اصلوها.
أفسحر هذا؟
أفسحر هذا أم كنتم لا أم أنتم لا تبصرون. اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Na'am.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Sai Allah ya ce musu hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, wannan ita ce wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa. A fasihirun haza, yanzu ita wutar wannan sihirin ce? Ana fahimta ko? A fasihirun haza, wannan wutar sihirin ce? Am antum la tubsirun, ko ku ne dai ba kwa gani yanzu? Ko ku ne ba kwa gani? Sai Allah ya ce islauha, ku shiga wutar, fasbiru, ku yi haƙuri, aw la tasbiru, ko ma kar ku yi haƙurin, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a gare ku. Yau dai kam inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, yau za a yi muku sakamako da abin da kuka kasance kuna aikata. Ba kun ƙaryata duk wannan tashin alkiyama, to yau gashi. Allah ya sa mu dace. To wannan shine faɗin Allah ɗin da yake cewa Allah subhanahu wataala ya ce kafirai za su sani, kuma dan a bayyanar musu da cewa su ɗin nan fa maƙaryata ne, sun ƙaryata Allah ko kuma sun yi wa Allah ƙarya. Sai Allah ya ce me?
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Na'am.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Ubangiji subhanahu wata'ala Yake cewa inna ma qauluna li shay'in, kadai maganar mu ga abin da muke nufin mu kasantar da shi a duniya shine in za mu yi wannan abun ko za mu faɗa a game da wannan abun, shine me? Idza aradnahu, in muna nufin yin wannan abun, an naqula lahu, mu ce da abun kun, kasance, fa yakunu, sai abun ya kasance. Kaga idan Allah yana nufin yin abu, kawai zai ce kasance ne, kawai sai ya kasance. Allah ya sa mu dace. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira. Menene ake nufi da hijira? Shine al-intiqalu min baladi shirk ila baladil islam, au al-intiqalu min baladil bid'a ila baladis sunna. Kuna fahimta ai ko? Ko al-intiqalu min al-ma'siya ila al-madha? Ila ta'a. Ka bar sabo ka koma da'a, ka bar garin kafirci ka zo garin musulunci, ka bar garin bid'a ka zo garin sunna. Duk inda ba za a barka ka yi addinin ka yanda ya kamata ba, to ya halatta kai mai kai hijira. Idan misali guri ibada ta lalace, ana so a gyara, mutane suka ƙi a gyara, to a wannan gurin shine kana da damar kai hijira ka koma naka ɓangaren kai sallarka yanda kake ganin karɓaɓɓiya ce, yanda ta dace. Kuma ka bi limamin da kake ganin cewar baya shirka, ka bi limamin da kasancewar baya bid'a, ka bi limamin da kasancewar tauhidinsa ingantacce ne. Amma yanzu misali wane yana bokanci, kuma an san bokanci yake, kuna fahimta? Shikenan sai ya zo ina sallah, sai kuma aka ce duk wanda ya yadda da abin da boka ma ya faɗa ya kafirce abin da aka saukarwa Annabi Muhammad. To shi ina ga shi bokan, shi kuma me shi? Shi ma yana cikin ɗagutu. Shi sa wannan takardar da kuka gana kawo ta, kun ga nan gurin gashi da aka zo akan magana at-tagut, sai suka kawo daidai nan gurin, sai suka ce daga cikin at-tagut al-kahin aw sahir. Al-kahin shine boka ko matsafi, su ma ɗagutu ne. Kuna fahimta? To sai aka ce ga wane ina bokanci, wanda an ce abincinsa ma idan ya samu da kuɗin bokanci ya baka haramun ne ka ci. To yanzu duniya ma an ce kar ka yi amfani da shi, to ina ga lahira ka kuma yaka amince masa ka bi sallah? To sai aka ce i gyara, ice ba zai gyara ba. To wanda suke baya suna da haƙƙi su ma su koma gefe su je su me? Su je su yi nasu masallacin, su yi sallah, su hijira, saboda nan ana bautar wani Allah ba Allah ba. Da Allah kowa yana gane kuwa? Allah ya sa kun fahimta. To da haka a cikin wannan yana nuna mana cewar hijira tashi daga gurin da ake yin shirka zuwa gurin da ake musulunci, ko ka tashi daga garin da ake shirka ka tafi gurin da ake tauhidi. Wannan hijira wajibi ce, kuma har zuwa ranar gobe alkiyama tana nan. Amma za ku ga wani hadisi da yake cewa la hijrata ba'dal fatih, babu hijira bayan an ci Maka da yaƙi. To kenan an daina hijira, an soke. Wace irin hijira aka soke? A ce ta wajibi ka tashi daga garin Makka ka koma ina? Ka koma garin Madina, shine aka soke ta, domin ita ma Makka ta zama garin musulunci. Ana gane wannan? Amma da dolan ka ne ma ka bar garin Makka ka tafi ina? Ka tafi Madina. Amma tunda an ci garin da yaƙi kuma musulunci ya shiga a wannan lokacin, sai aka ce to daga nan kuma hijirar ba dole ba ce, ka tashi daga Makka ka koma Madina. Ana gane wannan? To sannan hijira tana da bambanci da ƙaura. Ƙaura misali wani zai zo ya zauna a gari a nan, ya yi masa kawai ya sha'awa ya taso daga garin da ike dawo nan ya zo i zauna, amma can garin ana addini ana komai, nan ma ana addini ana komai, sai ya ƙaura daga can ya to nan, ba za a ce ya yi hijira ba. Ana gane ya ko? Amma wanda ya taho saboda wani bala'i ko wata musiba ko an hana shi ya yi addini a gurin, to sai ya taso daga can ya taho nan. To da haka hijira, akwai hijira ta ƙaurace wa saɓo, ita ma hijira ce. Sannan akwai hijira ta barin gari a koma zuwa wani garin. To wannan duka guda biyun ya tabbata. Kaga hijirar da ake faɗa ta Makka da Madina, wanda ake kiran almuhajirun saboda sun yi hijira daga Makka, saboda falalar hijira ne ake ce musu muhajirun. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba dan hijira ba da na yi burin in zama mutum ne ɗan Madina.
Ashe kaga hijira tana da me kenan? Tana da falala. Saboda haka idan an kuntata muku, Allah ya ce inna ardi wasi'atun fatuhajiru fiha. Ƙasata tana da faɗi, ku hijira ku tashi ku koma. In an hana ka addini ana, sai kai hijira ka koma wani gurin da za a barka kai addini. To amma yin hijira tana da abubuwa guda biyu. Tana iya yiwa a yi ta dan Allah, tana iya yiwa a yi ta dan me? Dan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya hijira don Allah kuma domin bin sunnar Annabi Muhammad, to fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, sakamakon hijirarsa yana ga Allah. Kuna fahimta ko? Kuma zai dace da irin ladan da manzon Allah ya faɗa za a ba mai wannan hijira. Amma wa man kana hijratuhu lid-dunya, wanda ya hijira dan me? An gane ko? Yusibuha, da yake so isamu, ko yayi hijira dan wata mace da yake so ya aura, manzo Allah ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilai. To sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira domin sa. Kenan ba za a bashi lada ba ranar gobe alkiyama. Da haka in za a yi hijira a yi ta dan Allah, ya zama akwai ikilasi a cikin abin da za a yi. Yanzu ko sabo za ka bari, to ka bari dan Allah, ba dan mutane ne sun sa maka ido ba. In za ka bari, ba za ka ce to dan dai tsufa ya riga ya zo, ba dan haka ba da za mu ci gaba da wannan aikin, amma tsufa ne ya hana mu kawai. Kaga shi ba dan Allah ya bari ba. Kuna fahimta aiko? Ka bar abu dan Allah, domin manzon Allah ya ce almuhajiru man hajara ma nahallahu. Mai hijira shine wanda ya kaurace wa abin da Allah ya hana. In Allah ya hana abu ka kaurace, kai ma ka yi hijira. Da haka kun ga hijira kalma mai faɗi ne. To sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina hajaru, wanda suka yi hijira fillahi, dan Allah, min ba'adi ma zulimu, bayan an riga an zalunce su, Allah ya ce lanubawwi annahum fid dunya hasana. Haka ne ko? Za mu tanadar musu a nan gidan duniya, za mu tanadar musu abu mai kyau. Yanzu kaga ka duba sahabban manzon Allah da suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, waɗansu sun bar gidajensu, haka suka haƙura suka bar gidan suka dawo gurin da ba su da gida. Waɗansu suka dawo garin Madina ba su da kuɗi. Yanzu Abdurrahman bin Auf haka ya bar garin ina? Garin Makka, babu ko sisi, babu komai, ya tafi garin Madina. Amma da ya zo ya kama harkar kasuwanci, sai gashi ya fi kowa kuɗi kuma a cikin garin. Allah ya masa arziki fiye da inda kake tunani. To saboda haka wannan yana nuna mana Allah zai musu sakamako mai kyau. Duk wanda ya yi hijira don Allah, ya bar laifi don Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai masa tanaji a nan gidan duniya mai kyau. Wala ajarul akhira, kuma ladan da za a bashi a lahira akbar, ya fi girma sama da wanda isamu a nan duniya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce laukanu ya'lamuna, ina ma a ce mutane sun san da hakan, da sun tsarkake ayyukansu sun yi domin Allah. Sai Allah ya ce
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce alladhina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka dogara ga ubangijinsu. Da haka duk wanda ya yi haƙuri ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa. Ana so mu zama masu haƙuri ya bayin Allah, domin innan nasara ma'as sabri, cin nasara tana tare da me? Haƙuri. In kai haƙuri za ka ci nasara. Sannan in kai haƙuri ka dogara ga Allah, duk abin da kaga Allah bai baka ba, to dama Allah bai nufin za ka same shi ba. Da haka mu zama masu dogaro ga Allah. Abin da Allah ya bamu to shine abin da za mu yarda da shi cewar Allah subhanahu wata'ala shi ya kasa ya bamu. Da bai so mu da mu samu ba, ba za mu samu ba. Sai Allah ya ce
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Na'am.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko wani manzo ba kafin ka, illa rijalan, face mazaje ne. Kaga ba a turo mata kenan ko? Babu manzanni mata, kuma babu manzanni mala'iku. Dan waɗansu za su ce wai su ina ma a ce mala'iku aka turo musu. Kuma Allah ya ce da an turo musu ma mala'ikun, wala labasna alaihim ma yalbisun.
Da mun rikitar da su, abun ma da suke cikin rudanin da sun ƙara shiga cikin rudani, domin ba za su iya imani da su ba. Idan ma ɗan adam zai wahala ma ya iya ɗaukar mala'ika ya iya ganinsa. So saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa ma arsalna min qablika. Idan Yahudawa sun ce kai da aka turo ka ka zo mutum, ko kafirai suka ce an turo ka a matsayin ɗan adam ba a turo mala'ika ba, sai Allah yake cewa wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu aiko waɗansu manzannin da suka zo kafin ka ba face mutane ne mazaje, nuhi ilaihim, kuma mune musu wahayi, mai musu wahayi mu ce ga umarninmu, ga abin da za a yi, ga abin da za a bari. Sai Allah ya ce fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma'abota sani idan har ku ba ku sani ba. A nan gurin ana gaya wa su Ƙureshawa ku tambayi Yahudawa. Ai Yahudawa suna da ilimi, sun karanta Linjila, sun karanta Attaura, dukkaninsu Allah ne isaukar da su littattafai ne. Su gaya musu a manzannin da suka gani a Attaura da a manzannin da suka gani a Linjila, sun ga mala'iku ko mutane aka turo, ku tambaye su. Ina fata an gane. Haka waɗansu malaman suka fassara ahalar zikiri a nan gurin, domin su Yahudawa suna da ilimi amma ba sa aiki da ilimin. An fahimta aiko? Allah ya ba su tarin ilimi, za ka ga sun haddace littafin, suna da karatun ga tilawar, amma babu me, ba aiki. Allah ya ce la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Su ka gansu nan da ka gansu, la ya'lamuna alkitaba, ba su san abin da littafin yake ɗauke da shi ba. Allah ya ce illa amaniya, sai tilawa kawai sun haddace, wa inhum illa yadhunnun, kuma ba abin da suke yi sai zato kawai, ibadarsu akan zato ta ɗoro. Da haka sai ka ji sun ce ai muna tunanin in ma mun je lahira, mu in za mu shiga wuta ma, wutar ba za ta kona mu ba sai ɗan kwanaki kaɗan, lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda. Sannan kuma su ce su ba mai shiga aljanna sai ba Yahude sai Kirista. Wa qalu la yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ya ce tilka amaniyu, wannan burin su ne. To kaga wannan burace buracen shine aikin su, su ta zato, ibadar ba za su yi ta akan ilimi ba. Amma sai Allah ya ce fasalu ahlal dhikri, ku tambayi ma'abota sani, su ne Yahudawa a wata fassaran, in kuntum la ta'lamun, in ku ba ku sani ba. Wannan malamai suka ce ayar idan muka ɗauki faɗinta tana nuna mana mu ma al'ummar musulmi, duk abin da baka sani ba, ba a yadda ka yi ibada da jahilci ba. Idan baka sani ba, kai tambayiwa malamai. Haka mai ahalari ya faɗa, wa yas'alul ulama, sai ka tambayi malamai. Shi yasa fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abuta ilimi in ba ku sani ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu tsaya akan wannan aya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.